Shugaban ƙasan Nijar, gutsun uwarka, Muhammadu Bazoum, durin uwarka, da kai da mai bunka kun ci gatan uwarku. Kutumar bura uba, ga waƙar mazan jiya.
Wannan waƙa da aka yi ta na cin mutunci na zagi, ni Aminu J Town ni ne wannan waƙar.
Fitaccen mawaƙin nan wanda ake zargi da rairayin waƙar cin mutunci ga shugaban jamhuriyar Nijar, wato Mohamed Bazoum, wato Aminu J Town Boy, ya fito ya amsa cewar tabbas wannan waƙa ta cin mutuncin shugaban jamhuriyar Nijar, wato Mohamed Bazoum, wacce ta karaɗe shafukan sada zumunta a 'yan kwanakin nan. Aminu J Town Boy ya amsa cewar tabbas shi ya yi wannan waƙar da ma waɗansu waƙoƙin cin mutuncin da dama. Sai dai a cikin wani guntun bidiyo da Aminu J Town Boy ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya roƙi al'ummar jamhuriyar Nijar da mai girma shugaban ƙasa Bazoum da muƙarrabansa da ma duk wanda ya ji wannan waƙa ba ta yi mai daɗi ba, da su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su yafe masa, ya tuba, kuma in Allah ya yarda ba zai ƙara rera wannan waƙa ba ko kuma wata mai kamanceceniya da ita. Aminu J Town Boy ya bayyana dalilin sa na yin wannan waƙa, inda ya ƙara da cewa aƙalla wannan waƙa za ta yi shekaru 6 da raira ta, kuma abin da ya sa aka ji ta a wannan lokaci shine saɓanin sun yi faɗa da waɗansu jaruman Kannywood waɗanda ya nemi da su taimaka wa wani jarumin Kannywood da ba shi da lafiya mai suna Lawal Malam Lawan Ɗan Gajere. Aminu J Town Boy ya ce daga cikin waɗanda suke zargi da sun ƙulla mai wannan abu har da wani yaro wanda ake kira Kaftin Arewa, ɗaya daga cikin yaransa a da, wanda yanzu haka ya rikiɗe ya koma yaron Rarara. Idan dai ba ku manta ba, mun kawo muku wani bidiyo wanda a cikin bidiyon Aminu J Town Boy ya ce ya je neman taimakon a taimaka wani mara lafiya a ofishin Rarara, inda Rarara ya yi ƙememe ya ce a fitar masa daga ofis, ba zai taimaka ba. Aminu J Town Boy ya dawo shafinsa na sada zumunta ya wallafa, ya yi bayani inda ya gaya duniya cewa Rarara ya ƙi ya taimaka. To shine suka rinƙa binciko munanan laifukan Aminu J Town Boy domin su ɓata masa suna a.